Ba a taɓa ɓoye abinci a arewacin Najeriya irin yanzu banan nan ba. Azzalumai sun gama tanadinsu, Allah sai ya kawo go-slow a cikin abu. Haka ne. Kai idan ka ji irin wadda suka ɓoye abinci, ina gaya muku, abincin da aka noma a arewacin Najeriya rabinsa yanzu yana store an ɓoye shi. Suna jira su gana wa mutane azaba. Ai ka ji kunya, dubban buhuna na shinkafa ko masara ka je ka ɓoye, me kake nufi? Me kake nufi? Me kake nufi? Kuma abin da zai baka mamaki, ba fa 'yan kasuwan ba, ba fa manoman ba, har fa gama garin mutane wala su ma sun sayi abincin nan sun ɓoye. Akwai waɗanda gidajensu na zama suka sayar, ya kama haya, ya je ya sayi abinci ya ɓoye. Wallahi, wallahi akwai waɗanda gidajensu suka sayar, suka sayi abinci suka ɓoye, saboda in ta yi tsada su fito da ita. Eh, eh. Wallahi malam. Eh. Muna cikin Ramadan, ku yi ta addu'a Allah ya saukar da abinci. Ku yi ta addu'a Allah ya saukar da abinci. Duk mai mugun nufi akan al'umma, Allah ya durkusar da shi. Suna nan sun ɓoye abinci, suna jira su gallaza wa mutane, har kuma an laƙana wa mutanenmu wai wannan saukan abincin ba alkhairi ba ne. Ba alkhairi ba ne? Ba alkhairi ba ne? Eh. Wai wannan saukan abincin ba alkhairi ba ne. To yanzu wannan farfagandan kuma an fara jefa ta a tsakanin mutanenmu. Wai watan tashin abincin shine alheri. Ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, kuna kaskantar da kai. Eh, eh. Kowa ya dunkule kuɗinsa, ya je ya sayi abinci ya ajiye. Kaka ne, lokacin da ya wadata ya yi sauƙi, ba laifi ka saya. Yanzu a Najeriya yaushe ne lokacin sauƙi? Mun fi shekara 3 a ƙasan nan kakan ma babu ita. Kakan ma ba ita. Ba za ka bambance farashin lokacin tsadan da ake noma da lokacin da aka yi girbi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To yaushe ne lokacin kakan da za a ba wa mutane fatawa su saya su ajiye? Ina kakan? Ai dai a Najeriya muke. Yaushe ne ta yi arahan da har fatawar za ta ba da dama a saya aji? Wannan abincin da suka ɓoyen fa, wallahi kaso 2 cikin 3 a gona suke saye shi suka yi sto. Ba kasuwa suke zuwa su saya ba, a gona wajen, ba fa kasuwa da su kai ba, sto za a je a ajiye. To ina kakan? Ina kakan abincin? Duk wannan abincin da yake sto ɗin sun nan, kaso 2 cikin 3 wallahi a gona suke zuwa su sayi shi. To ina ce idan aka noma aka kawo yayi sauƙi ne ake maganan kakansa. To wadda aka saye daga wajen girbi aka je aka ɓoye a sto, ina kakan take? Saboda haka in za ka yi fatawa sai ka kalli yanayin da ake ciki. Yaushe ne a shekara 1, 2, 3 nan abincin ya wadata da har za a ba ma wani fatawa ya saya ya je ya ajiye? Yaushe ne? Kullum mutane a cikin kukan abin da za su ci suke. To baɗi ma wani ya je gonan ya saya. Allah ya saukar da shi. Eh. To wannan shine ɗabi'a da halin mutanen Annabi Shu'aib. Akwai wanda ya kawo kes ɗin, sun je sun saya, sun tara, ta sauka, da suka buga lissafi sai suka ga da su tafka asara. Wallahi baki da baki yake gaya mu. Bayan ya gama bayani ya ce, "Malam, a samu a addu'a." Na ce, "Wallahi ko harafi, ko harafi in sa ku addu'a." To in na sa ku addu'an ta yi tsada kenan ku sayar? Ai yadda kuka yi ta sayanta a shekara 2 ko 3, 10,000, dubu kaza kuka yi ta sayarwa 80, 90, yanzu ma ku rungumi wannan kaddaran ku sayar.